Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To alhamdulillah, masha Allah. Yau ma mun ƙara kawo muku a wani sirri na dafa'i wanda in dai mutum ya riƙe shi yana yi, to Allah zai kawo maka mafita, kuma insha Allahu za a samu rugurguza tanadin maƙiya. Wato shi wannan sirri yana aiki akan abin da ya shafi ido da baki, wanda mutane aka sa masa ido da kuma baki akan harkokinsa. Yadda ake aikin, sallah ce ake raka'a biyu. A kowace raka'a, raka'a ta farko bayan Fatiha za a karanta Alam Tara Kaifa ƙafa 41. Raka'a ta biyu Fatiha da Tabbat Yada ƙafa 41. Fatiha ɗaya, Tabbat Yada 41. To haka za a yi. Bayan an yi ruku'u, an yi sujjada, an yi sallama, to sai a zo a karanta Li'ilafi ƙafa ɗaya. Sai Ƙul a'udhu bi rabbil falaki ƙafa uku, Ƙul a'udhu bi rabbin nasi ƙafa uku. To insha Allahu idan aka yi wannan, sai mutum ya yi addu'o'i akan neman tsari daga dukkanin sharrin maƙiya. Idan kuma ka san maƙiyinka wanda yake nuna maka ƙiyayya, za ka iya faɗan sunan shi. Ka roƙi Allah ya tsare ka daga dukkanin sharrin shi. Ana so a yi kwana 7 ko kwana 9 ko kwana 41. Kuma in ba za ka iya ba, za ka iya sawa a yi maka. To insha Allahu wannan aiki yana da ƙarfi sosai wajen rusa tanadin maƙiya, musamman waɗanda aka sa musu ido a cikin harkokinsu. Insha Allahu za a ga daidai kuma za a samu biyan buƙata. Saboda haka ku ci gaba da sauraron mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku fa'idaddun ayyuka insha Allah.